Muhammad bin Abi Umair ya ruwaito daga Hisham bin Salim, ya ɗaukaka maganan, ya ce qala al-fuqara ila Rasulillah, جاء الفقراء إلى رسول الله صلى الله عليه وآله فقالوا: يا رسول الله، إن للأغنياء ما يتصدقون وليس لنا ما نتصدق. Fakirai sun zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wa suka ce: ya Rasulullah, muna da su mawadata suna da abin da za su yi sadaka, suke sadaka da shi, mu ko ba mu da abin da za mu yi sadaka da shi. Wa lahum ma yahjuna wa laysa lana ma nahujj. Suna da abin da za su yi haji, mu kuma ba mu da abin da za mu yi haji. Wa lahum ma yataquna wa laysa lana ma nu'tiq. Suna da abin da za su yanta, dukiyar da sai bayi su yanta, mu kuma ba mu da wannan. Faqal, sai manzo Allah ya ce: man kabbara Allah mi'ata marra kana afdalu min ilki raqaba, wa man sabbaha mi'ata marra kana afdalu min mi'ati farasin fi sabilillah yasrujuha wa yarjamuha, wa man halala Allah mi'ata marra kana afdalan nasi amalan fi dhalika al-yawm illa man zad. Yace to duk wanda ya tasbihi so 100, wanda ya kabbara kai wanda ya fara, wanda ya takbiri so 100, yace Allahu akbar so 100 kenan, to kamar wanda ya yanta wuya ne. Kuma wanda ya tasbihi sau 100, ya ce subhanallah sau 100, to zai zama kamar wanda ya ba da doki 100 ne, ya sa musu sirdi da linzami, ya ba da su a aje jihadi fi sabili. Wanda kuma duk ya hailala sau 100, ya ce la ilaha illallah, la ilaha illallah sau 100, to ya fi duk wannan lada dan wa'ancan da muka ambata baya, ya fi kuma kowa lada sai wanda ya zo da shigen wannan. Fabalaga.